Ya je gun malami mai hikima yana koka masa da yanayin da yake ciki. Ya ce, farkon haɗuwa na da matana ganin nake kamar ba mai kyanta a duniya. Da aka mana baiko sai na fara ganin irinta da yawa. Da na aure ta sai na ga da yawa sun fita. Bayan kwanaki da aurenmu sai nake ganin kamar kowa ma ya fita kyau. Mai hikima yake cewa, kana so in gaya ma abin da zai sa ka koma kana ganin matarka da kyau kamar da? Ka runtse ganinka. Allah yana cewa ka ce wa muminai maza su rintsa idanunsu, wannan shine mafi tsarki a gare su. Lallai Allah mai ƙididdiga ne akan abin da suke aikatawa. Duk abin da baya hannunka za ka ga ya fi kyau da kima, amma da ya shiga hannunka sai ka ga ya zama normal. To ka yadda da abin da ke hannunka, kada ka zamo mai yawan sa ran duk abin da ka gani, don ka dinga ganin kyawawa kenan har lokacin da za a binne ka. Akwai abin da ya fi wannan kyau da daɗi, ibada ga Allah da aikata kyawawan ayyuka. Wannan ɗanɗano ba wanda ya santa sai wanda ke rayuwa domin ta. Daga yau nake roƙon Allah ya sa idanunka ya tsaya a kan matarka kuma ya sa ma son ta a ranka. Ɗan uwa, idan kana fama da irin wannan matsalar a kan matarka ko budurwarka, to ga magani nan mun samo maka. Allah ya sa mu dace. Amin. Hikima.